Wani yaro yana zaune a gidansu, yana assignment ɗin shi, sai ya ji maman shi ta zo tana ta zagin maman baban shi, kakashi kenan, wai tana fasa mata kwano, in ta bata abinci sai ya sulle mata. To ta tsufa, hannunta bai iya riƙe kwano, da an bata kwano kawai sai ya sulle mata da ya faɗi ƙasa. Sai kawai ran nan matan baban nan ta zo, abin nan bata dinga mata faɗa, ni daga yau ba zan ƙara zuba maki abinci a kwano na ba, da na baki kwano ban san iyaka kwanon da kika faffasa man ba, yanzu gashi nan, to abincin da kika fasa sai dai ki kwasa a ƙasa ki ci, ba zan ɗauko wani kwanon kwashe maki ba. Tsohuwa ta dinga ɗiba tana ci haka na a ƙasa, ta dinga ɗiba tana ci a ƙasa. Yaron nan yana zaune sai ga abin nan sai ya taso. Ta ce, me taso da kai, ina ruwanka? Ya ce, a'a, na zo ne, mama ki haƙuri, ya za ki ce mata faɗa tana. Ya zo ya ce mata, mama ki haƙuri. Sai ya koma baya, ashe yana da asusu, sai ya je zazzage asusun nan nashi ya ɗauko kuɗi. Maman ta so, ina za ka? Ya ce yana zuwa, bari ya ɗan je nan waje ya dawo. Shi kaga yaro ko? Yana zuwa kawai sai ya je sau kwanonin tasa guda biyu wanda ba su fashewa, su na ƙarfe, na silban nan. Sai ya sau guda biyu, sai ya zo ya ba tsohuwan nan ɗaya, ce ki riƙe wannan, daga yau a riƙa sa maki abinci a ciki, ba na jin daɗi mama na maki faɗa tana zazzagin ki saboda kwano, ki riƙe wannan, shi ko ya sulle maki ya faɗi ba zai fashe ba, yadda aka yi koyaushe a zuba maki abinci a ciki, ko ya faɗi ya fashe ba zai fashe ba, kullum ki ta ci abincin ki har ya rayuwar ki, wannan ba zai fashe ba. Sai ya ɗau ɗaya kuma ya ba maman, ya ce mama ke kuma ga ɗaya. Ita ce me zan yi da shi? Sai ce a'a, ki ɓoye ki aje shi, dan zai maki amfani wata ran, saboda ke ma wata rana za ki tsufa, kada ki riƙa fasa ma matata kwano, ita kuma ta riƙa zagin ki, ni kuma ban sani ba. To ni na yi maganin ka a zage ki ne, saboda haka ki anshi wannan ki ɓoye, dan ki ma wata ran za ki tsufa. To kada ni kuma in auro mata ta ta zagin ki tana ta kina fasa mata kwano, ke yanzu ɓoye wannan saboda ke ma in kin tsufa da ki riƙa amfani da shi, kin ga lafiya lau, ke ba za a zazzage ki ba yadda kike zagin mama yanzu. Ya ta ansa ta shiru ta ce abun nan fa, to ya ka gani, aljaza'u min jinsil amal. To saboda haka in kana so ka kyautata, a kyautata ma ka kyautata. Aidul Qarni da ya ba da misalin shi cewa an yi wani mutum yana ta ɗawainiyan ɗan shi, yana ta tarbiyan ɗan, yana ta tarbiyan ɗan nan, ran nan ɗan nan ya gaji, sai ya ɗauka ya kai shi daji, ya kwantar da shi a wani wuri. Ya ce me za ka yi? Ya ce yanka ka zan yi. Ya ce yanka ni za ka? Ya ce na gaji da ma ɗawainiya, ni na ɗauka ba za ka kawo yanzu ba, ina ta ma ɗawainiya, yanka ka zan yi. Sai ya ce to idan dai maganan da aka ce gaskiya ne, yadda kai haka za a yi ma, kai ni can wurin wajen dutsen can, ƙarƙashin inuwan can, ka yanka ni a wajen. Sai ya ce saboda me? Ya ce saboda ni ma nan na kai babana, nan na kai babana na yanka, na ka kai ni wurin ya zama daidai da daidai. Kaga shi ma yanzu ba sai ya zaɓa ba, sai ya kai shi wurin yana so, shi ma in yana so ba sai a kawo shi ba ran nan.